Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Jina matar aljani. Za mu tashi daga inda muka tsaya a shirin da ya gabata. Kada a manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. A wurin mutane soyayya ba wani dogon nutsatstsen kogi ba ne, a'a, a wurin mutane soyayya dogon kogi ne mai cike da igiyoyin ruwa masu saka kogin ya yi sama ya yi ƙasa. Haka a wurin aljannu bambancin ma ba mai yawa ba ne, sai dai akwai muhimmanci mai tsauri a soyayyarsu. Suna tsananin yadda a kan wanda suke so ta yadda za su iya sadaukar da komai a kan wanda suke so, nuna kulawa da mutuntawa da gujewa duk wani abu da zai cutar da shi. Wannan kenan a cikin soyayyar aljannu. Amma kuma idan aka samu akasin haka, ɗaya daga cikin masoyan wani yana cutar da ɗayan, alaƙar da ke tsakaninsu za ta wargaje kuma dukansu biyun da wanda aka cutar da wanda ya cutar kowanne zai biya bisa laifin da ɗan uwan nasa. Hukuncin kuwa ba komai ba ne face mutuwa. Abin da Falle yake nan bayan ya yi magana da 'ya'yan shi ya gano rashin lafiyar Jina shi ne sila, amma sai ya ce ai abu ne mai kyau domin dan ya gyara goben shi ne, bai san abin da yake aikatawa ba. A hankali yana wargaza muhimmiyar alaƙar da ke tsakanin shi da Jina ne, kuma idan har ya ci gaba dukkansu za su rasa rayukansu. Hindu tana sane da hakan kuma wannan shi ne shirinta, da kanta ta tsara komai daki-daki, kuma abin da zai fi ƙayatar da ita shine yayin da Jina da Falli suka mutu, haka zai sa 'yan tagwaye su yi rauni ta yadda ba za su iya amfani da ƙarfinsu ba. Daga nan za ta sa a kamo su, ta ɓarga ƙirjinsu, ta ciro zuciyoyinsu ta cinye su ɗanyu. Daga wannan lokaci babu wanda zai iya kwatanta ƙarfinsa da nata, ƙarfinta zai ƙaru kuma zai mayar da ita gagara ɗauki mutuwa. A gidan su Sara alfijir ya keto, duka mutanen gidan idanunsu biyu tun awowi 3 da suka shuɗe suna kan Jina sakamakon farkawa ta yi da ƙara, ciwo ne mai tsanani da kuma sambatu wanda ya sanadin taso Sara. Ɗiyan mijinta da kuma 'yan tagwaye kowannensu cikin tashin hankali yake. Ba san me za su yi ba su kai ta likita. Sun riga da sun san abin da likitoci za su ce. Sara bayan ta yi iya ƙoƙarinta na ganin ta rarrashi Jina da gun ta ji ta jiƙo ganyen maganin da wani mai maganin gargajiya ya bata. Lokacin da ta bata ta sha, Aya da ɗan uwanta ta dalilin ƙarfinsu suka saka uwar tasu bacci, su kuwa shauran sai suka ɗauka ganyen maganin ne ya yi aiki. Fita suka yi suka bar ta ita kaɗai domin ta samu hutu. 'Yan tagwaye wajen baban suka je ya dakatar da abin da yake ce masa yi za ta warke ne kawai idan ta tuna da ni. A yanda na kusa cimma burina ba zai yiwu na dakatar ba, abin da ya faɗa wa yaran kenan. Ka cika son kai baba, cewar Ayu kafin ya ja hannun 'yar uwar shi su bar gurin. Shiga ɗakin mahaifiyar ta suka yi suka tarar har yanzu tana bacci. A ɓangare ɗaya kuma ɗakin Dauda ne zaune a ƙasa hannuwansa dafe da kanshi. Matsawa suka yi kusa da shi, a nan suka ji na ta wasu sambatu. A hankali suka yi sun tafi a hankali domin fahimtar abin da yake faɗa. A nan suka je na faɗar ba zan iya cutar da ita ba, me yasa nake yin haka? Amma kuma ba ni ba ne, zan yi faɗa domin ta. Ta dalilina ne ka dawo, zan faɗa wa shugaba za ta batar da kai har abada. Daga nan kuma wannan ƙaramin alhakin naka zai biyo baya. Ba zan bar ka aikata hakan ba, ba zan bar ka cutar da. Maimaita kalamansa na ƙarshe ya ta yi kafin ya faɗi sumamme. Kallon juna 'yan tagwayen suka yi ba tare da ɗayansu ya ce ƙala ba. A yau ne ya saka hannunsa cikin rigar Dauda tare da ɗora hannun daidai kan zuciyar Dauda. Shiru ya yi na ɗan lokaci bayan ya janye hannunsa kafin ya ce, ban san ko menene shi ba. Kamar yaya? 'Yar uwar tashi tambaye shi mamaki. Ban sani ba ko shi mutum ne ko aljani. Me kake faɗa ne? Mutum ne mana. Eh, da gani mutum ne, amma jin bugun zuciyar shi zai tabbatar miki da ta mutum ce kuma ta aljani ce. Kasa yadda 'yar uwar tashi sai dai ita ma da kanta tabbatar. Dukkansu cikin ruɗu suka faɗa, ƙoƙarin tayar da suka yi domin ya yi musu bayanin me ke faruwa da shi, amma kuma ya ƙi tashi. Kalaman Dauda ne ke ta lugude a ƙwaƙwalen 'yan tagwayen kafin dukkansu tunaninsu ya ba su aljani ne ya shiga jikin shi. Ɗaukar Dauda suka yi suka ɓace daga ɗakin nasu, a nan suka shiga bin duk wata hanyar da Dauda zai farfaɗo, sai dai ba su suka samu nasara ba sai da sanyin safiya.
Ƙoƙarin karantar tunanin suka yi, amma hakan ya faskara. Wannan ya tabbatar masu shi ba aljani ba ne kuma shi ba mutum ba ne. A zahirance kai waye? Aliyu ne ya fara magana. Ruhi na aljani ne, gangar jikina mutum. Ta yaya haka zai yiwu? Cewar Aya. Ta ƙarfin tsafin shugabata Hindu. Wace ce Hindu kuma meye dalilinta? Hatsabibiya ce ita, aljana ce mai ƙarfin tsafi mara misaltuwa, kuma tana son ƙara zama gagarabatau ta hanyar samun naku ƙarfin. Me? Ta yaya? Ta riga da ta fara kuma sai ta ƙarasa. Tana da alaƙa da ciwon mahaifiyarmu? Eh, kuma da abin da babanmu ke yi? Eh, zai yi sau 10 ne a dare 10, daren jiya shine na dare na ƙarshe. Zuciyoyin yaran ne suka buga dum. Mai zai faru bayan hakan? Iyayenku za su faɗa doguwar sumar da za ta ɗauke su tsawon wasu kwanaki kafin su mutu. Kuma da hakan ta kasance za ta juyo kanku. Za ku fara yin rauni, ku kasa amfani da ƙarfinku. Daga nan za ta kama ku ta ciro zuciyoyinku ta cinye. Da gudu Aya ta nufi wajen iyayenta domin tabbatar da abin da Dauda yake faɗa. Sai dai kuma da zuwan ta tarar da su sumammu, wurin mahaifiyarta ta durƙusa ta fashe da wani azabtaccen kuka wanda ya sanadin jawo hankalin Nafisa, Abdul da Sara. Ganin Jina ta ƙi farkawa kuma bugun zuciyarta kaɗan-kaɗan yake yi, ya sa suka nufi asibiti da ita. Duk sun san ba lallai ba ne likitoci su iya yin wani abu. Shi kuwa Ayu tsayawa ya yi wurin Dauda domin sanin yadda zai iya wargaza wannan shiri na Hindu. Amma ta yaya za mu iya dakatar da ita? Ba za ku iya ba. Amma akwai hanyoyi biyu da za ka iya daidaita wannan matsalar. Wanne hanyoyi ne? Za ku iya cire zuciyar Hindu kafin ku rasa ƙarfinku. Hakan zai sa kai da 'yar uwarka ku rayu, amma iyayenku za su mutu. Ko kuma hanya ta biyu, ɗaya daga cikinku ya ci ganyen fula, itaciya ce da ke kashe aljannu. Wannan itaciya guba ce da za ta sa ya yi rauni, daga nan sai ya je ya nemi Hindu. Ganin halin da yake ciki za ta ɗauka ko shirinta ne ya aiki, daga nan za ta cinye zuciyar mai guba sai ta mutu, shi ma mai zuciyar ya mutu. Hakan zai sa iyayenku su tsira, sannan mahaifiyarku za ta tuna da babanku da duk wata rayuwa da ta yi da aljannu. Hawaye ne suka kwaranyo daga cikin Ayu kafin ya ce, ba na son mamata ta mutu. Kuka kake yi Ayu? Cewar 'yar uwarshi da ta bayyana kusa da shi, jin bai ba ta ansa ta ci gaba. Ba za su mutu ba, ba yanzu ba. Goge hawayen fuskar sa yayi tare da rungume 'yar uwar tashi, ya ji daɗin kalamanta sosai. Na yi miki alƙawarin babu abin da zai faru. Aya da Ayu sun shiga ruɗin tashin hankali na ganin halin da iyayensu ke ciki. Babu wata hanya ta rage musu ta ceton iyayen nasu. A tunanin Aya kenan, domin ɗan uwanta tuni ya yanke hukuncin abin da zai yi. Ya yanke hukuncin tafiya ya sadaukar da rayuwar shi akan iyayen shi da 'yar uwar shi. Je ki ga mama sannan ki tsaya kusa da ita. Aliyu ya ba 'yar uwar shi umarni ya ƙara da cewa ni zan je wurin baba. Sai dai ƙarya ya mata. Gyaɗa kai 'yar uwar tashi ta yi ba tare da ɓata lokaci ba ta bi umarninsa. Shi kuwa sai ya ɗauki hanyar zuwa wurin Hindu tare da rakiyar Dauda. Kafin su ƙarasa sai da suka biya ta cikin baƙin tsibiri wanda mutane ba sa iya ganinsa, suka ɗibo ganyen fula. A take Aliyu ya saka a baki ya tauna kafin ya haɗiye. Bayan ya yi hakan suka ɗauki hanyar gidan Hindu. Suna zuwa kusan gidan, Ayu ya yi kamar ya galabaita. Ko da Hindu ta tsinkaye su ta yi wata kururuwar jin daɗi. Ayu sai ganin ya yi ta dira gaban shi. Kyakkyawa ce sosai, ba za a kwatanta gashinta da na mahaifiyar shi ba wajen kyawu. Haƙoranta har wata walƙiya suke, tsabar haske da walƙiya. Ba ta da siffar miyagun aljanu. Katse masa tunani ta yi da hanyar tambayar Dauda, amma abin ya yi sauri kuma ina 'yar uwar tashi? Ba ta samu amsar tambayar ta ba sai dai wata mahaukaciyar da Dauda ya yi. Hindu da Ayu cike da mamaki suke kallonsa. Kai tunanin na kawo ka nan ne domin ka kashe shugabata? To ba komai na yi ba face sauƙaƙa mata shirinta. Ayu ya fahimci tarko da ya faɗa, ƙoƙarin amfani da ƙarfinsa ya yi amma ya kasa sakamakon gubar da ke jikinsa. Aljanin bayani ya yi wa shugabar tashi da dalilinsa na yin haka, ita kuwa ta ƙara kecewa da mahaukaciyar dariyar jin daɗi. Kawai zuciyar Ayu za ta cire, daga nan za ta wanke ta da wasu ruwan tsafi, shikenan za ta iya cinta ba tare da wani lahani ba. To idan har na mutu iyayena za su tsira? Ganin dariyar da suka ƙara kecewa da ita ya gane zai mutu ne a banza ba tare da ya ceci iyayensa ba. A zahirance ganyen fula da ya ci ya kama duk wata hanyar jinin jikinsa.
Sannan ya raunanar da shi ta yadda ba zai iya amfani da ƙarfin tsafinsa ba. Kuma idan gubar ta ɗauki kwanaki cikin jikinsa zai mutu. Da gaske akwai hanyar da za ka iya ceton su? Sosai ma. Faɗa mini ina saurare. Babu abin da zai amfane ka domin ba za ka fita nan a raye ba. Na sani, kawai ina son na sani ne. Kawai ta san ko shi waye kuma ta yafe masa. Kawai ta san ko shi waye kuma ta yafe masa. Ban gane ba. Ba amfanin ka gane. Mamfa, kawo min wuƙar nan. Cika umarninta aljanin ya yi, sai dai kuma ya tsaya cik yana waswasin ba shugabar tashi wuƙar. A wannan karon ma ruhin da gangar jikin suka shiga dambe. Dauda na ƙoƙarin hana aljanin da ke jikinsa bayar da wuƙar ga Hindu. Kiran sunan aljanin da Hindu ta yi ya sa aljanin ya yi nasarar ɗaukan dukkan kwantarol ɗin gangar jikin Dauda. Me yake damunka ne? Hindu ya tambayi aljanin a fusace. Babu komai shugabata. Amsar wuƙar ta yi ta juya kan Aliyu da yake ta kallonta ba tare da ƙarfin ƙoƙarin kare kansa ba. Kwantar da shi ta yi tare da ɗauko wani farin gari kamar hoda ta shafa masa kan ƙirjinsa. Sannan ta ɗauki wuƙar ta kai daidai kan bakinta, a take ta huro wuta daga bakinta zuwa kan wuƙar. Ba ita ta dakatar da wutar ba har sai da ta ga wuƙar ta koma jawur, sannan ta nufo ƙirjin Ayu da ita. Da ganin haka shi kuma ya rintse idanunsa yana takaicin mutuwar da zai yi ba tare da ya ceci iyayensa ba. Ki dakata, cewar wata murya cikin ƙaraji. Ayu ya gane mai muryar, buɗe ido ya yi tare da ajiyar zuciya. Ba kowa face Aya 'yar uwarshi. Kallo ɗaya ta yi wa wuƙar da ke hannun Hindu, wuƙar ta faɗi ƙasa. Aljanin da ke jikin Dauda ya ɗauki wuƙar ya dumfaro Aya da ita. Ganin haka Hindu ta ari wannan damar ta gudu. Sosai take shakkar ƙarfin 'yan tagwayen nan. Sumar da Dauda Aya ta yi ta hanyar nuna shi da yatsa ya yi sama ya faɗo ƙasa. Daga nan ta ɓace da su suka duka zuwa gidansu. Ya aka yi kika gane inda nake? Zan iya sanin inda kake a kullum, ba ma kamar idan kana cikin haɗari. Wannan ba shi ba ne abu mai muhimmanci a yanzu. Za ka sa ni a duk ranar da na shiga haɗari ni ma. Yanzu faɗa min ya aka yi ka tsinci kanka a cikin wannan halin? Labarin duk abin da ya faru ɗan uwan nata ya bata. A'a, take maimaitawa tana girgiza kai. Kana nufin kai ma zan rasa ka? Da kai nake tunanin za mu ceci iyayenmu kuma shine kai ma za ka tafi ka bar ni. Kada ka yi min haka ɗan uwana. Ki yafe min Aya. Wannan gubar tana ɗaukar lokaci kafin ta kashe mutum. Kar ki damu, za mu samu mafita kafin lokacin. Abu mai muhimmanci dai a yanzu mu ceci iyayenmu. A yau wannan muguwar aljanar ta bayyana mini babu abin da za mu iya ba da ƙarfinmu. Amma ta yaya za mu san abin da za mu yi? Dauda, ko kuma na ce aljanin da ke jikinsa, bawanta ne. Shi dole zai san yadda za mu yi. Ruwa masu sanyi Aya ta zuba masa a jiki. Firgit ya tashi tare da miƙewa tsaye, ƙoƙarin guduwa yake amma ya ji ƙafafuwansa kamar an saka masa siminti. Zauna! Aya ta umarce shi. Babu ɓata lokaci ya bi umarninta. Bayan ganin shugabarsa da ya yi wadda duk duniyarsa ake tsoronta ta gudu gaban wannan yarinyar, waye shi da ba zai ji tsoronta ba? Ta yaya zan iya ceton ɗan uwana da kuma iyayena? Na rantse miki ban sani ba. Ka san yadda za a dawo tunanin mamanmu? Cewar Ayu. Me hakan zai alfanar ne? Aya ta tambaye shi da mamaki. Hindu ta ce domin cetonsu kawai sai ta tuna shi sannan kuma ta yafe masa. Da farko ban gane me take nufi ba, amma da na yi tunani na gane da iyayenmu take. Kana da gaskiya, maza muna sauraron ka, ta yaya za mu yi hakan? Dole sai kun rushe alaƙar da ke tsakanin mahaifiyarku da kuma uwar riƙonta, wato kakarku wadda ta haifi babanku. Kakarku ta mutu, na ji wannan ne daga bakin Hindu. In dai har Jina ba za ta iya tuna rayuwarta baya ba, to saboda alaƙar da ke tsakaninta ne da kakarku. Ta yaya za mu iya gane menene ya haɗa alaƙar tasu? Wannan mahaifiyarku ce kawai za ta iya sani, amma ba ta cikin hayyacinta, kuma ma ba za ta iya tuna rayuwarta baya ba. Za ku iya bincikawa a cikin ƙwaƙwalwarta. Da gaske? Eh, to ina tunanin haka. Eh, to ina tunanin haka. Domin shugabata ta ce min ba abin da ba za ku iya ba. Ta yaya za mu yi haka? Ban sani ba. Ba tare da ɓata lokaci ba Aya ta nufi inda mahaifiyar take, ganinta ya sa ta ji wani abu mai raɗaɗi ya bi duk ilahirin jikinta. A kwance take tamkar gawa, tsoro ne ya kama ta na kar ta je ta taɓa ta ta ji babu rai a jikinta. Daurewa dai ta yi ta rintse idanunta kafin ta ɗora duka hannuwanta guda biyu kan goshin mahaifiyar tata.
Da farko kasa ganin komai ta yi kafin daga baya kamar walƙiya ta ga tunanukan mahaifiyarta na baya. Ci gaba da dubawa ta yi har ta kai ga wani wuri inda ta ga wata ƙaramar yarinya zaune tare da wata mata suna magana. Tabbas wannan mamata ce da kakata, ta faɗa cikin ranta. Ina so na faɗa miki wani abu domin na san yanzu kin yi girman da ya kamata ki gane cewar matar. Menene mama? Ni ba asalin mahaifiyarki ba ce. Mahaifiyarki ta rasu yayin haihuwarki, kuma ita ta bani amanarki, kuma ita bil'adama ce, mu kuwa aljanu ne. Kuka 'yar ƙaramar yarinyar ta yi kafin ta ce, na daɗe ina jin shauran yara na ce mani bil'adama, amma ni na kasa fahimta. Kenan shi kenan daga yanzu ke ba mahaifiyata ba ce? Sam ko alama, ni mahaifiyarki ce kuma zan ci gaba da kasancewa mahaifiyarki har abada. Ke 'ya ce da ban yi tunanin samu ba, ke komai ce gare ni, 'yata Jina. Ni ma mama ina son ki kuma ina son na zama aljana kamar ki. Murmushi uwar ta yi, ai ba mai yiwuwa ba ne 'yata, sai dai za ki yi kama da mu kuma kyanki ba kasafai ake samunsa ba ga bil'adama. Da gaske? Sosai ma, matso ki gani. Matsowa yarinyar ta yi, matar ta ɗebo wani dogon gashi daga gashin kanta ta ɗora kan na yarinyar tare da shafa gashin. Cikin daƙiƙu kaɗan gashin kan yarinyar ya ƙara tsawo har kan mazauninta. Yarinyar tana ta murna ganin gashinta ya koma irin na sauran 'ya'yan aljanu. Aya ƙara ganin wani tunanin ta yi, matar dai ce da kuma ƙaramar yarinyar. Wannan karan matar fidda zoben da ta yi sannan ta dunƙule shi a hannunta. Tana buɗewa sai ga zoben ya zama biyu kuma iri ɗaya. Saka wa yarinyar ta yi ɗaya sannan ta saka wa kanta ɗayan. Wani tunanin Aya ta ƙara gani, sai dai wannan karan ta gane mahaifiyarta ce tana kwance ƙasa da alamun bacci take. Wannan matar ce tsugunne gefenta. Idan kika tashi ba za ki tuna komai na rayuwarki da kika yi da mu ba, sannan za ki rayu da bil'adama 'yan uwanki. Cewar matar kafin ta bar Jina a gurin. Bayan wannan Aya ba ta ƙara ganin wani tunanin ba. A nan ta fahimci wannan tunanin suke nuna alaƙar da ke tsakanin Jina da kuma uwar riƙonta. Ta fahimci abin da ya kamata ta yi, a nan take ta yi ƙoƙarin yin ƙudurinta. Sai dai a daidai lokacin sai ga su Sara sun shigo ɗakin. Ta so ta jira har su fita, amma kuma sai dai tunanin yanzu duk wani minti da zai shuɗe barazana ne ga rayuwar iyayenta. Fita ta yi daga ɗaki sannan ta sake dawowa, amma wannan karan su Sara ba sa ganin ta. Nan ta shiga bincikar gashin mahaifiyar ta yi wai ko za ta ga na kakarta, amma sai dai da yake gashin kala ɗaya ne sai ta kasa tantancewa. Daga ƙarshe dai yanke shawarar ta yanke gashin gaba ɗaya ta yi. Ƙara Nafisa da Sara suka sake ganin gashin kan Jina yana ta zubewa ƙasa. Shi kuwa Abdul fita da sauri ya kira likita. Lokacin da likitan ya zo, kiransa ya duka ukun zuwa ofishinsa. Nan Aya ta samu damar ta cigaba da aikin da take. Tana gamawa ta cire zoben da ke ɗan yatsan Jina, yanzu abu na uku ya rage masu. Abin da ta kasa fahimta a cikin tunanin kuma bata san ko meye ba. A cikin ofishin likitan su Sara sun zura masa na mujiya domin jin abin da zai ce. Ina mai baku haƙuri, ya faɗa. Tuni Sara ta ji zuciyarta kamar za ta fito da ƙirjinta. Likita, me yasa kake ba mu haƙuri? Ba abin da fa muke son ji ba ne. Cewar Abdul da ƙaguwan jin dalilin likita. Muna tsare da ita ne a banza, babu wani abu da za mu iya yi mata. Abin yi a nan shine ku mayar da ita gida ta ƙarasa sauran kwanakinta. Domin kun ga nan ƙaramar asibiti ce, mu kanmu muna da buƙatar gadon domin wani majinyacin. Ku yi haƙuri don Allah. Ba tare da ta ce uffam ba, Sara ta juya ta koma ɗakin da Jina take, su Abdul na biye da ita. Ba ƙaramar razana suka yi ba ganin gashin kan Jina zube a ƙasa, iska na ɗauka, kanta babu komai kamar wadda aka yi wa sabon ƙolo. Durƙushewa Sara ta yi ta shiga rera kuka mai ban tausayi, haka ma Nafisa ta kama mata suna ta yi. Abdul ne ya yi ƙarfin halin tsince gashin ya zuba a leda a taimakon wasu ma'aikatan suka bar asibitin zuwa gida. Haka su Sara suka cire da kuka har suka kai gida. Kalle ki yarinya da ke da ƙuruciya kike shan wannan wahalar, gashi yanzu za ki tafi. Wayyo Jina, me zan yi ne domin ki tsaya? Ta dalilin ki na san me ake cewa samun 'ya. Kada ki raba ni da wannan farin cikin tun yanzu. Ki tunani akan yaranki Jina, suna buƙatar ki a kusa da su. Kuka ya ci ƙarfin Sara ta yadda har maƙoshinta ya fara yi mata ciwo. Haka Sara ta zauna kusa da Jina har lokacin da Abdul ya shigo ɗakin. Na samu ta yi bacci bayan ta Sara take dubawa domin ta tabbatar idan da ita Abdul yake, domin san Abdul ya daina yi mata magana. Wa kenan? Nafisa. A hakan ya yi kyau, ai dole tana buƙatar bacci.
Ke ma ya kamata ki kwanta. Ba zan iya ba, ina tsoron na kwanta na tashi na ga bata a raye. Ni ma wannan nake tsoro. Su kuma 'yan tagwaye baki gansu ba? Eh, suna ɗakina. Ayu ya yi bacci, ita kuma Aya tana zaune kusa da shi. Ina tunanin ba su fahimci halin da ake ciki ba. A kusa da ita ya zauna suka ci gaba da gadin Jina kamar hakan zai hana mutuwa ta zo ɗaukanta. A ɓangaren 'yan tagwayen kuwa, Aya ta bayyana wa ɗan uwanta duk abin da ta sani, ta faɗa masa abu na ukun da bata san meye shi ba, kuma dole sai ta gano shi ta lalata shi kafin iyayensu su rayu. Gara da kai kamar kana bacci lokacin da Abdul ya shigo, hakan zai kawar da hankalinsu daga gare mu, cewar Aya ga ɗan uwanta. To me kika ce musu game da Dauda? Ce musu na yi ya tafi nemo wa mama magani. Maƙaryaciya, Ayu ya faɗa cikin sigar zolaya. Murmushi Aya ta yi, to yanzu me za mu yi? Ban san meye cikon abu na uku da ke da alaƙa da mamanmu da kuma kakarmu ba. Kawai abin nan sai na tattara kayan mamarmu sannan na ɗauke ta ta tattara kayan mamanmu sannan ta ɗauke ta kai ta nesa kafin ta sumar da ita sannan ta bar ta a wurin. Kada ki damu, za mu gano ko menene, amma kuma lokaci tafiya yake, idan ba mu same shi ba fa za su mutu Ayu, shi kenan za mu zama mu kaɗai muka rage. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Jina Matar Aljani, littafin Malik Al-Ashtar, wanda ni Shari'a Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Mun ba ku lafiya. Kada a manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin waɗannan sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun ba ku lafiya.